Yadda na ci yayan Bushira a zauren gidansu Bushira. Wannan bayani ne akan yadda na ci yayan Bushira a zauren gidansu Bushira. Kuma ina so masu sauraro na su gane cewa a cikin wannan labari da nake bayarwa, zan ba da bayani akan ma'aurata, wanda idan kuka zo kuka samu wani abu yanda ya daidai da abin da zai ingantar da zamantakewar auratayyar ku, to ku ɗauka kyauta na baku akan darasi. Amma idan har kuka zo ba ku ci gaba da abin da wannan ya yi muku wannan ba, sai ku ɗauke shi kawai a matsayin darasin rayuwa ku ce gaba. Kun fahimta? Yadda na ci yayan su Bushira a zauren gidan su Bushira. Wato yayan Bushira ya kasance kullum yaya, wato idan zan fita, Allah ya halitta ni da manya-manyan nonuwa, alhamdulillahi masha Allah ina da su. Manya-manyan nonuwa dai iya gwargwado, masu tsayayyu kuma masu tsole idon matsorata. Ranar da na fara zuwa gidan su Bushira, ran da abin ya fara faruwa. Na je gidan su Bushira, sai yaya ta kira ta ya ce ta kawo mishi ruwa. Sai maman su Bushira ta kira Bushira ta ce to ta zo ta ɗauko mata kwano a kicin. Kawai sai Bushira ta ce to don Allah ki ɗauki ruwa ki kai ma yayana mana. Kuma gashi yana ta faɗa, sai na ce to yayan mu bari in kawo maka ruwa. Na je na tsuguna zan miƙa yayan mu ruwa, sai yayan mu ya kalli nonuwa na a tsatsaye. Na manta irin rigar nan ne da na sa, irin shi "show me your breast" ɗin nan shine a jikina. To yayanmu da ya ga abubuwa, garin karɓar ruwa sai ya saka hannunsa ɗaya ya matso nonuwa na, irin I'm so shocked haka, irin na razana saboda ban yi tunanin cewa yadda yayanmu yake zazzare mana ido ni da Bushira ba zai iya yi min wannan abin. Kawai sai na ga yayanmu ya saka hannu ya matso nonuwa na, irin sai na ji yar gaskiya kusan fa Allah ya halicce ni nima da irin saurin ɗaukan caji gaskiya, irin sosai sosai ɗan nan. Kawai sai na razana, na kalle shi haka, sai na ga ya kashe min ido. A'a, aka ci gaba. Wata rana kawai na zo zan fita, na zo zan shiga gidan su yayan Bushira, yayanmu yana fitowa. Kawai sai muka ci karo da ni da yayanmu a zaure. Cin karo da muka yi, na koma baya a tsorace, a tunanina zai wanke ni ne da mari. A'a, sai na ga yayanmu ya ƙara janyo ni gaba. Sai ya ci gaba da matse nonuwa na ya shashafa su. Sai ce kai gaskiya ƙanwata kina da manyan kaya. Sai na ce yayanmu ba na so ba, ba na so. Yayanmu fa bai san cewa gaskiya ni gaskiya an taɓa cina ba, kuma gaskiya ina da sha'awa sosai. An taɓa cina a lokacin da muka sadu da yayanmu, an taɓa cina kamar su huɗu haka. To amma gaskiya ban daina ba, na daina shi, ban sake barin wani ya ci ni ba saboda tsaro, ba don tsoro ba. Amma da yayanmu ya min wannan kamu, yadda yake shafa nonuwa na, gaskiya sai nake ji na cikin shauƙi irin sosai sosai ɗin nan. Ya ce gaskiya ƙanwata kina da nonuwa sosai. Irin sai na nuna mashi kamar like kamar yaya. Sai kawai na fizge na shiga cikin gidan su Bushira. Aje aje wata rana na fito da yamma zan zo gurin Bushira, sai na gamu da yayanmu yana tsaye a ƙofan gida. Na zo zan shige, sai ya ce ƙanwata zo mana. Sai na ce na'am yaya, sai na gaishe shi. Da na tsuguna na gaishe shi, sai ya ce zo ki ɗan mun wani aiki a ɗaki na mana. Sai na ce a'a yayanmu, gaskiya ina sauri ne fa, zan je gurin Bushira da su take jira na. Sai ya zara mun ido ya ce to da ni da Bushira waye a gaba? Na ce kai ne. Ya ce to wuce. Sai na wuce na shige gaba na shiga ɗaki. Da na shiga ɗaki sai na ce kai yayanmu dare fa yayi, saboda yanzu ina so in koma. Ya ce Bushira ba yanzu fita za ta yi ba, ke ma babu inda za ki je. Sabida haka zan je gida in faɗa a gida cewa na saka ki aiki. Sai na ce a'a za a yi min faɗa. Sai ya ce to shige ɗaki. Da na shiga ɗaki, ɗakin sa fa a zaure yake. Shi yasa na ce muku yadda na ci yayan Bushira a zaure, saboda ɗakin sa a cikin zaure yake, saboda kar ku ce ba ku gane ƙanin labaran ba. Ɗakin sa a cikin zauren yake. Kawai sai ya ce cire hijabinki. Sai na ce mishi yayan mu fa? Sai ya ce cire na ce miki. Kawai sai na cire hijabi na na ajiye shi a gefe. Sai ya ce to cire kayanki. Sai ya ce yayan mu ba zan iya cire kayana ba, ina jin kunyan ka. Ya ce to in taso ne in cire miki da kaina ko me kike nufi? Na ce a'a zan cire. Na ce yayan mu ina jin tsoro fa kar mama ta shigo. Ya ce na ce ki cire kayanki. Kawai sai ta zuge zip ɗin rigata. Ya ce cire kayan nan duka. Na cire. Ya ce cire zanin ki. Na kunce zannuwa na na ajiye shi gefe. Kawai sai ba ga dukiyar Fulani na ta bayyana ba burara. Sai na ga yayan mu ya wani zabura ya tashi. Irin manyan wancan zakin nan ya zo ya cafko nonuwa na. Kawai sai ya saka fuskarsa a tsakanin nonuwa na guda biyu. Kawai sai ya fara shaƙo ƙanshin jikina haka. Kusa yadda zaka ji idan har ka haɗu da namiji da na mace suka haɗu kuma aka zo da wani salo irin like romantic way haka. Kawai sai ya zuƙo ƙanshin jikina haka. Na ɗan tsorata.
Ni dai a tsorace nake saboda ban taɓa tunanin yayanmu zai iya yin wannan abun ba. Kawai sai ya fara lasan nonuwa na. Iyakacin harshen sa ya saka a bakin nonuwa na yana latsa yana kakkaɗa su haka. Gaskiya wannan time ɗin na ji na fara shiɗewa. Na fara shiɗewa. Ya fara mun wasa iri-iri, yana ta jijjiga min jiki ko ina. Ya ɗauki yatsansa yana wasa da shi a gabana. Yana ta watsa da yatsansa a gabana yana ta jijjiga min. Ni fa gaskiya a lokacin gaskiya bura nake so ba yatsa ba. Kawai sai na janye hannun shi, na tura shi kan gadon, na hau kan shi. Yadda na tsorata yayanmu kenan a wannan fagen ya kamata ku saurara ya aka yi na da yayanmu. Bayan na tura shi gado na haye.